This episode of Skill Practice, I'm going to show you how to use transition in Filmora 9. So let's go to the practice. A nan wurin za ku ga cewa mun yi adding waɗannan images ɗin a Filmora 9 kamar haka. So hanya iri ɗaya ne da yadda na nuna ake adding bidiyo. Idan ka zo, sai ka yi clicking akan image, sai ka yi adding ɗin shi. So a nan wurin yanzu za mu zo mu sa mai transition. Idan za ka sa transition, za ka zo ka a nan sama kamar haka. Za ku ga cewa a nan wurin muna da transition, sai ka yi clicking akan shi. Bayan ka yi clicking akan shi, sai ka zo ka a nan wurin, sai ka zaɓa wanda kake so. Za mu yi amfani da down arrow ɗin nan na farko. Idan ka zo ka kai clicking, sai ka dragging ya kasance ka kawo shi. Za kuma ka iya danna plus button ka adding ɗin shi. Idan ka zo, sai ka seta shi a daidai inda kake so. Transition yana kasancewa shine maraba tsakanin hoto da hoto, ko kuma tsakanin bidiyo da wani bidiyon. To a nan wurin yanzu, maimakon ka aje shi a nan, ka aje shi a tsakiya kenan. So sai ka zo ka aje shi a maraban, a inda suke rabuwa. So a nan wurin yanzu za mu zo mu aje wannan, sai mu duba result ɗin a nan preview. So za ku ga cewa yanzu yadda ya canza wannan. Idan kuma ba shi muke so ba, sai mu zo mu canza wani. A yanzu wannan wancan ya wuce, wannan ya hau. Za ku ga cewa yanda wannan ɗin ya canza kamar haka. Wow! So wannan shine yadda za ka sa wannan. Sannan kuma idan za ka sa ma wannan na biyun ne, sai shi ma ka ɗauko wani transition ɗin ka sa mai. So wannan shine a game da wannan. Sai shi ma wannan mu zo mu sa mai. So wannan shine bambancin tsakanin yanzu da za mu zo mu ƙara ɗauko waɗansu image ɗin kamar haka mu sa. Za ku ga cewa yanzu bambanci tsakanin wannan da wancan. Za ku ga cewa yanzu yadda wannan yake caccanzawa. So za ku ga cewa yanzu yadda wannan yake caccanzawa, amma wannan za ku ga cewa yana canzawa solid ne kawai, sai dai ya ɓace ya nuna, babu wani animation, ba transition a tattare da shi. So wannan shine amfanin transition. A tutorial na gaba za mu zo mu magana akan effect.